Insha Allah mai buƙatar Indiya Hausa sabbi, insha Allah in ya tuntuɓe ni, insha Allah zan yi ƙoƙari in tura masa. To yanda za ka yi ka same su yanzu sai ka biyo ni. Ko a ina kake, insha Allah matuƙar kana da Telegram, insha Allahu zan yi ƙoƙari in tura masu. Kaga yanzu kamar haka wani ne turo min yana buƙatar wannan fim, gashi nan da sansani da kwalara ya turo min yana da buƙatar su. To ga yanda za a yi a same su. Misali ka nuna min ka san su, to ga hanyar da za ka bi. Idan na tura maka link ɗin wani bidiyo, misali kamar wannan bidiyo, to inda za ka danna ya kai ka inda za ka buƙatar samun su, sai ka bari in nuna ma, sai ka yi ƙoƙari ka danna wannan rubutun. Yauwa, misali wannan rubutun da ka ga na sa mai jan arrow, to shi za ka taɓa haka. Kaga yanzu da an ka taɓa ya tafi direct zai je cikin YouTube. To da ya zo cikin YouTube nan, wani aiki za ka yi domin samun su? Nan sai ka sa ido. Misali, ni yanzu da yake channel ɗita ba za ta nuna min ba, amma kai da yake ba taka ba ce za ta nuna. Bari in gwada mana me za ta nuna. Misali, da yake tawa ce ba za ta nuna, amma da ba tawa ce da za ta nuna min. Sannan kuma sai ka dawo nan, sai ka danna wannan ɗan abin. Sannan kuma nan za ka taɓa, sai ka rubuta sunan fim ɗin da kake so. In ka rubuta shi, insha Allahu zan yi ƙoƙari in tura mashi. To bari in nuna maka kuma abin da nake cewa da yake tawa ce ba za ta nuna, amma bari in shigar da ba tawa ba haka abin za ta nuna, kai kuma yake ƙoƙari can ka danna shi. Masha Allah. Misali, yanzu ga na shigo ta me yake da suna Bash TV Hausa. To shi ka ga da yake channel ɗin yau wannan na riga na subscribe ɗin shi, bari in shiga wanda ban yi subscribe ɗin shi ba domin ka gani ku fahimce ni. Yauwa, to kun ga gashi ta nuna min. To abin da za ka nuna nan shine zan gwada kamar haka. Misali, ka gani yanzu da yake ba tawa, ka ga gashi nan, shi na nake cewa mutum ya taɓa. Sannan kuma sai ya dawo nan, sai ya rubuta sunan fim ɗin da yake so. Da zarar ya rubuta ko lambar shi ya rubuta, in dai ta abin gata ta Telegram, to insha Allahu zan gani, zan ɗauka, insha Allahu zan tura mai. Sannan kuma sai ya danna wannan abin. To shi kuma wannan abin gashi da nake cewa a taɓa. Yanzu bari in taɓa shi ku gani, taɓa kusan biyu ko uku ma ana ake yi. Misali, ka gani, ka ga yanzu gashi na taɓa shi. Har kuma sai ka sake taɓa shi. Har da na taɓa shi, ka ga abin da ta nuna min. To yanzu kuma bari in nuna muku wanne za ku ƙara taɓa a cikinsu. To, a nan wanda ake ƙara taɓa ƙararrawa ga ta. Wannan ƙararrawa in mutum ya taɓa ta insha Allahu. To, yanzu dai kuwa gani yanda na yi muku misali ga dukkan mai buƙata, insha Allahu kowane iri yake so, insha Allahu za ya samu bi iznillah da ikon Ubangiji. Masha Allah, alhamdulillah, hamdan kasir. Kun ga kenan ni da na taɓa ta ga nan ta ba da alama, amma farko da ban taɓa shi ba, bata ba da alama ba. In gashi, kuka gani ta ba da wasu inkuna, amma farko da ban taɓa bata ba da su. To yanda za a yi mutum ya samu kenan. To sai kuma mu je Telegram yanzu direct. Menene ake ce ma Telegram? Telegram ba komai ba ne face wannan application ɗin. Ne application ne ake ce ma Telegram. Na san da yawa mutane sun san shi, wasu kuma ba su san shi ba. Shine wannan. Shine wannan ake ce ma Telegram. Kun ga ga cikakken sunan shi nan. Gashi. Ga nan kuka gani wanda na zagayen nan shine Telegram. To yanzu mu shiga cikin Telegram mu gani. To masha Allah, wannan shine Telegram. Kun gane shi, gashi nan Telegram. Dukkanin mai buƙata insha Allah. To da wace lamba kenan mutum zai same ta wannan Telegram ɗin? Ba waccan lamba ba ce. Sai mutum ya tsaya aje hankalin shi daki daki domin ya saurara ya kuma fahimci ina aka dosa. To ni ta lambar da za ka samu na Telegram ita ce wannan lamba. Ga ka gani na zagaye ta. Ga ta nan lamba, insha Allah in ka tuntuɓe ni ta nan za ka same ni direct Telegram.
Masha Allah, duk wanda ya ƙoƙari insha Allah bi iznillah za ya samu dukkan wanda yake buƙata bi iznillah. Masha Allah, fatan alkhairi, ina ma kowa fatan alkhairi.